Maganar sauƙi akai, wanda ba su da sauƙi sun ji butur. Maganar Naira Plug ita hanyar sauƙi ai haka ne. Maganar kati kuwa mai sauƙi lalle sai Naira Plug. Za ka sai kati na 1000 in ka manta ka sa 10 zai yi.
Hafsa, me ya faru na ga kina zaune har yanzu baki tafi makaranta ba? Kin ci makaranta zaki ba?
Wallahi yaya, ina cikin damuwa ne yau ɗin nan.
Damuwar me?
Yaya, ina app ɗin da ka sauke min a wayata jiya?
Naira Plug?
Shi fa yaya. Wallahi yaya, tsautsayi. Na zo zan siya katin 1000, na sai kati har na 10,000. Kuma gashi kuɗin registration ɗina ne, ni ban san ya zan yi ba wallahi.
10,000? To kin ga, kada ki damu, ki sha kurminki. In dai app ɗin Naira Plug ne, ba ki da wani tashin hankali. Domin za su iya dawo miki da kaso 90 na abin da kika siya na kuɗin da kika siya na recharge card.
Allah yaya?
Ƙwarai da gaske. Domin Naira Plug app ne wanda suke in ka siyi kati mai yawa kake da buƙata ya zama kuɗi, za ka iya dukan kan wato katinka da ka siya su dawo kuɗi. Domin za su iya dawo miki da kaso 90 na abin da kika siya na kuɗin da kika siya na recharge card.
Kai, alhamdulillah. Gaskiya Naira Plug na daban ne yaya.
Yanzu dai sai ki tashi ki shirya ki tafi makaranta, in dai wannan matsalar ce an warware miki ita.
Yanzu na kuwa.
Tare da Naira Plug za ku iya siyan data, biyan bills da cire kuɗi cikin sauƙi. Ku yi downloading ɗin app na Naira Plug yanzu, kuma ku more sabis na musamman.
Ku garzaya kan App Store da Play Store domin downloading ɗin Naira Plug domin samun data mai rahusa.
Sauƙi haka ne, ba rabo da gwani ba, sabo da shi ba kun san ya buya. Naira Plug ga sauƙi na kamfanin ai ya wuce nan. Naira Plug data ta su da inganci haka. Zaman aure, zama na aure sutura.
Kinga Nabila, wallahi tun da kika haɗa ni da bawan Allah nan nake samun discount a wurin shi. Kuma ana sauke oda ne ke fara tura mawa in zaɓi wanda nake so.
Haka ne.
To kuma ba na son ya san ina da aure. Kisan in ya san ina da aure zai fara tunanin wani abubuwa a ran shi. Kin san ba kowa ba ne ke son ya mu'amala da mai aure. Da zarar ya san ina da aure zai janye duk wannan mutuncin da yake miki ga ya zo ya daina. Shi ne fa ba wani abu ba.
To yanzu na ji batu. Insha Allah ba zan gaya mishi ba. Amma fa karki abin da zai zubar maki da mutunci.
Haba, tawan. Ke ma kin san dai babu wani abin da zan yi da zai zubar min da mutunci.
To na ji, amma dai karki abin da zai zubar miki da mutunci.
Insha Allah, ke ma kin sani ai Nabila.
To ya ake ciki?
Alhamdulillah.
Zaman aure, zama na aure sutura. Zama na aure sutura, rayuwa za ta gara, duniya ce. Ma'aurata ku yi ɗan mara, sai ku kore ƙaddara, martaba ce. Idan da sauƙi da sutura, dole ne za ku gagara, maƙiya za su dangana. Zaman aure, zama na aure sutura.
Nur. Dama ina so in faɗa maka. Ka sha ruwa.
Ina ji.
Daga fara magana kuma sai ka ƙware.
Sorry.
Ko da in bari ka gama cin abincin ne.
A yi magana ki, yi magana ki.
Yau wani da Nabila ne muke ɗan tattaunawa akan maganin business ɗin nan. Sai da ke ce min yanzu harkar da ke kawo kuɗi sosai harkar hulunan maza da takalman maza. Shi na ce to bari dai in shawara da kai, don ta ce business ɗin gaskiya na tafiya sosai, musamman ma idan kana kawo su masu kyau masu tsada.
Nur, ke yi tunanin wata sana'ar daban ban da wannan.
Me yasa amma?
Sabida kina mata aure, sana'a sai da hula da takalmin maza bai dace da ke ba. Duba da duk wanda zai zo ya siyi hula ko takalmin maza, ai namiji ne. Ya zan buɗe ƙofar ki ci gaba da mu'amala da maza bayan kina mata aure? Ga sana'o'i na irin sana'ar sai da abaya, sana'ar irin sai da mayafi, sana'ar sai da ga sunan dai sana'o'i da yawa na mata da ya kamata a ce kin yi wadda kwastomomin ki za su zama mata 'yan uwanki ne. Menene amfanin ki sana'ar da yake da alaƙa da namiji? Ba darajar ki ba ne a matsayin ki na 'ya mace, musamman ma mata aure.
To shikenan, na haƙura tunda ba ka so.
Ba da so ba ne Nur, abin da ya dace ne. Mace ta sai da hulan maza ko takalmin maza, ai kamar invite maza suke, bare kuma ke da ke da aure. Ko abokan da za su yi hula a waje ki da takalmi sai da su?
Shikenan. Zan yi tunani akai mu ga me kuma abin da zai fi. Ni wallahi na fara jin bacci, kai gama cin abincin nan mu je mu kwanta.
Oha. Na kusa ai. Amma sai na ki dan jira da tukuna dan motsa jiki ko? Na ci abinci da tsohon daren nan zan kwanta.
To. Abincin dai ya maka daɗi da alama.
Bari. Bari.
Nur, gaskiya dai na gode sosai, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Ina jin daɗin yadda kake goyon baya akan al'amurana, duk wani harkar ci gaba na kana san shi.
Nur, ai dole na goya miki baya uwar gidata kuma amaryata guda ɗaya tilo. In ban goya miki baya ba wa zan goya baya?
Ina matuƙar alfahari da kai mijina.
Ni ma ina alfahari da ke Nur sosai.
Wallahi wasu ƙuraje ne masu kaɗan fito min ni kwana biyun nan. Na rasa na menene.
To, Nur, wannan fuskar naku kullum cikin gyara. Ba dole dama ƙurajen sargare naku ba. Ni yanzu tun da vaseline nake lafta kin ga wani ƙurji ya dama. Ai shi duk abin da ka fi takura ba ka so ya same ka, shi ya fi takura irin wannan. To kullum fuska a goge nan a gyara nan a goge. Ni dai na ce duk yadda kika zo fa ni kin yi min. Duk yadda kika zo kin yi min, duk ko da ƙurji ko babu ƙurji, in ƙurajen nan sun ga dama su rufe fuskar tas, to sa'a rufe sa'a a to ai ni ba zan daina ganin kyanki ba.
To kuma bisa billahi Nur, kai kaɗai ne kake gani na, in na shiga family cikin biki kuma ya zan yi da fuska na? In fuskar ƙuraje ya rufe fa.
In suka ce ƙuraje sai ki ce ni Nuru ya ce a haka yake so na. A shi kenan.
Wai.
Eh, ni Nuru ina son in tambaye ki dama.
Allah ya sa na sani.
Last week ne ko da na je gaishe da Hajiya ranar Juma'a. Kawai na riga ganin wasu farare fi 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 da na shiga Hajiya take ta gaishe ta, wannan yar kanwata ce, wannan yar yayata ce. Na ce ni kam anya ba ku haɗu da Laraba ba yadda in gidan kuɗin nan kowa ka gan shi da hanci fit. Ki ga naki fa hancin. Inda ana aran hanci ai kullum zan fita a gidan nan sai kin ban aransa.
Haba Nur.
Na rantse da Allah sai kin ban aransa.
Nur, kai kuma ka san da suwa kake kama?
Eh.
Ka bi kama da tsatsan Bilal. Duk yanda aka yi akwai alaƙa tsakaninka da Bilal.
Bilal mai kiran sallah masallacin ku?
Shi fa
A ta ai idan ma bana rera miki kiran sallah a gidan nan. Ashe duk ranar da na hau nan na kira sallah sai kin sa ihu tab ijam.
sai na ce Bilal ɗin ne.
Ai ni har ƙoƙari ake hana ni kiran sallah a unguwar mu fa.
Ka san fa dai bakin ka mai tsada ne ko? Dan a yanzu in gaya maka a duniya yanzu da ta ci gaba irin bakin ku ne mai tsada.
Eh.
Irin bakin ku ake ji da shi.
Allah. A kai kai Nur.
Ni gaskiya mai ma zan siyo maka kaɗan yin bleaching.
Kai Nur.
Yanda ƴan mata ba za su so ka ba.
Nur, kar ki kai ni haka kurum, haka kurum in an dawo su yan bayi Bilal zai a kwashe ni.
Zaman aure, zama na aure sutura.
Nur. Yauwa. Za ka biya ta gidan Sajiya ko? Ta kira ni. Ta ce tana son ganin ka.
Amma lafiya amma. Ban jakana.
To in ban faɗa musu ba yanzu ba zan fara faɗa muwa. Ai su za su fara samun albarka tun yanzu ko?
Amma ka san dai murna da farin ciki ba zai bar ni in gyara abin na arena ba ni kaɗai. Sannan kuma abu na biyu, da Allah ina so ni ma zan je gidan su Nabila saboda ina so mu ɗan tattauna da ita akan maganar tafiyar mu Dubai ɗin nan.
To ai ba na faɗa miki maganar neman visa ba ne kawai a tafi, menene abin tashin hankali a ciki? In dai tafiyar ta nan kusa kusa ne sai ku haɗu ku tafi tare ko?
Insha Allah. Ai taron ma dai yafi.
Ya fi mana, ita ta san kasuwa ta san gari ai. So kin ga is normal za ta taimaka miki. Bayan jaka na tafi Nur. Jira na aiki. Kin makalkale min jaka, ban jaka.
Ni wallahi ba na son ka fita yanzu.
To ba ne ba ki son in fita. Idan na zauna a hakan ban je na ƙarasa mutane aiki ba, ya za a yi raguwan cikon kuɗin ki da zaki tafiya zai fito. Allah ya shirye ki. Wato na ɗauko maganar kuɗi kin yi wo kin yi kuma jakata ko?
Ba haka ba ne, kawai dai ban san ne ƙara ɓata maka lokaci mu je da gaga.
Allah ya kyauta.
Bye bye. I love you.
Thank you.
Zaman aure, zama na aure sutura.
Abin da ya sa na kiran ka Ahmad shi ne, na kira ka ne domin mahaifiyar matarka ta gaya min wani abin alheri da kai cewa za ka bata ko ka bata jari da za ta riƙa saye da sayarwa. Na kira ka domin in ma godiya kamar yadda ta faɗa mahaifiyarta ai mata ka godiya. To Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya mayar da alheri, Allah ya mayar ma. Bayan haka ni ina da wani hange wanda ban sani ba ko zai ma daɗi a zuciyarka. Saye da sayarwa a wajen mace ba haramun ba ne, amma daga muhallinta. Amma haramcin shi ne ka fito ta kama shago, ka san da wa za ta yi mu'amala. Ka ba ta lasinsi ne fa na cewa ko ma wane irin mutum ne ko ma waye su zo su yi mu'amala ta shi. Kuma cewa aka yi fa mu killace matanmu, mu kame matanmu, mu yi kaffa kaffa da matanmu. To amma ka bar ta ta fito a fili a titi kowa ya zo, a gaskiya ni ban ji daɗin wannan ba. Bayan haka har ma ya kasance cewa wai ta riƙa fita ƙasashen waje tana saro kaya. A gaskiya ni ba ni da ra'ayin ko kuma ba na son a ce har ta fita ƙasashen waje sararan kaya, har ta fita ƙasar waje saro kaya kuma tare da ƙawa. Ko tana nan a gidana ban yadda da su bi ƙawaye ba. Hatta ƙannenta in ka kula ba na yadda da wasu ƙawaye a cikin gari kenan ma. Ballantana kuma har ta bi ƙawa, har ta bi ƙawa ƙasar waje wai su je su yi sari. To, ni a nawa ra'ayin bai dace ba, amma matarka ce, duk abin da ka ga ya dace ka yi, ka je ka yi. Ni dai shawara ce tawa, aiwatarwa kuma taka ce. In ka ɗauka falillahi alhamdu.
Abba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma da abubuwan da ya dace zan duba, wanda bai dace ba zan ce mata ta ƙyale shi a bar shi a yi. Dama dalili da ya sa na bata kuɗi ta fara sana'a, ta same ni ne ta nuna min ita ba ta iya bani bani ɗin nan ba. Kuma zaman gida yana damunta sosai. Sai na ce to abin da za a yi, me zai hana maimakon ta ce za ta yi aiki, don aiki da ta ce min tana so, ta ce me yasa ba za ta yi tunanin wani sana'a da za ta iya yi ba wanda zan iya taimaka mata da jari ta fara. Sai ta je ta yi tunani ta zo min da maganan abaya. To dama akwai wata ƙawarta Nabila da take harkar abayoyin, amma ita tana ɗan zuwa 'yan Dubai ko China ko wani ƙasashe ta siya. Sai tana son to za ta bi ta.
Sai na ce to babu damuwa, zan duba in gani. To amma tunda an ba mu shawara kuma hakan gaskiya ne abin da aka faɗi Abba, zan ce ta haƙura da maganar fita waje ko wani abu haka, ta nemi sana'a dai na gida da za ta zauna ta yi, ta je ta yi, insha Allahu haka za a yi.
Muhammad.
Na'am.
Sana'a ba haram ba ce.
Haka ne.
Amma dai ni ban hana ka kai ba, ban hana ka ka ba ta damar yi ba. Amma ni cewa nai duk abin da za ta sayar tana daga gidanta ma za ta yi shi.
Gaskiya ne.
Mutane nawa ne za ka gan su a gidajensu? Mata nawa ne za ka gan su a gidajensu?
Gaskiya ne.
Suna yi, kuma Allah in ya albarkaci abin ka gansu.
Gaskiya ne.
Ɗaukaka. Ai albarkar ake nema.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma alhamdulillah, ka je kai tunani.
To shikenan. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Zaman aure, zama na aure sutura.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Zaman aure, zama na aure sutura.
Bismillah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Nan me take ne? Ai, bismillah. Nuru, ya kai?
Nur, dama shi ne ka dawo ko ma ka mun magana ka ce ka dawo.
A haba, na kwaɗa miki sallama ya kai sau biyu zuwa sau uku. Na ce to kina can kina kallon fim na fa nanki akan Netflix ɗin nan. In kin gama kya zo ki same ni ki gani a falon. Muke can ki tai ko? Na san in na ji ki shiru na ta sallaman nan, wataƙila kina can kin saka Netflix a gaba kina ta faman kallo.
So ya kake, ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Ya aikin?
Mun gode Allah.
Yauwa, dama akwai tambayar da nake so da maka. Abba ya kira ka?
Ya kira ni mana baya, dama mun yi da ke zan je in biya momi, ta ce tana son ganin na. To bayan mun gama magana da momi sai ya ce aka ce yana nema na, na same shi muka yi magana.
Me ya ce maka?
Wa, Abba wai? Abba? Kawai godiya yi min akan jari da na baki.
Ai Umma ta gaya mun, ta ce bayan kun gama gaisawa ta maka godiya, wai kun zauna kuna tattaunawa da Abba. Wallahi sai daga bana yanke ya faɗi saboda na san Abba zai iya faɗan wani abu. Dan Allah ka gaya mun ya kuka yi.
To mun yi magana da Abba kuma sai aka ce kawai in na zo kawai mun yi magana da shi sai kawai in zo in fara faɗa miki shi yara yara ke me kisa ki san mai muka yi da shi.
Ni dan Allah ka gaya mun ya kuka yi.
Allah ya ba wani abu something serious. Abba ya yarda ki business, ya ce abu ne mai kyau ki sana'a. Ya ce to amma abin da yake ganin zai ban shawara a kai ba daidai ba ne ki ce za ki sana'a sai kin bi ƙawa har zuwa Dubai. Shi bai gamsu da wannan ba. Ce amma in dai za ki sana'a ki a nan gida abu ne mai kyau, kuma ya ji daɗi da aka ce na baki kuɗi ki sana'a. Yana yi min fatan alkhairi. Na gode masa, na ce kuma in Allah yadda akwai abin da za a gyara. Insha Allah.
Hai, wallahi na san za a rana. Yanzu dan Allah dan Annabi kuma yanzu to yanzu amma dai Nur, kai me kace to magana tafiya?
A'a, ba wai maganin yadda ba, to yanzu so kike in ajiye magana Abban na ɗauki naki? Tunda ya bada shawara kuma duk abin da Abba ya faɗi, duk maganganun da ya faɗi ni a gurina babu wata magana da ba gaskiya ba ce. Ya faɗi magana ne, ai ina faɗa miki. Allah ya sa kawo da Abba alkhairi. Wato Abba nagartaccen mutum ne, tsaye ne a gidansa. Allah ya ba mu ikon magaje su a irin wannan halayyar tasu. Mutum ne very straightforward. A duniya in kana son ka ga mutumin kirki to abin ke fa na kyautatawa. Ki ga dai yadda Abba yake mugun son ki. Amma kin ga ai ya kirawo ni ya nuna min kuskure inda za a yi kuskure. Da wani uban ne ai ba zai yi wannan tunanin ba. An kyautata yarsa ai shi daɗi zai je ya ce ka kyauta da ka bata ta yi sana'a. Amma shi sai da ya fara duba haƙƙoƙin Ubangiji a cikin abin da na ce zan yi miki. Ya kuma ƙoƙarin ya dawo da ni hanya. Wannan abu ne mai kyau.
Hai, wallahi na san za a rana. Yanzu dan Allah dan Annabi kuma yanzu to yanzu amma dai Nur, kai me kace to magana tafiya?
Ah, magana sai na kan hanya.
Kai. Wallahi da na san Abba tun da wallahi kai. Yanzu dan Allah dan Annabi yanzu Nur kuma ba za ka bari in tafi ba.
To yanzu in ɗauki magana ki in bar magana Abba? To ai maganar gaskiya kenan. Haka za ki haƙura. Ya ce ki haƙura babu yadda zan yi. Wallahi ya ce a bar shi. To yanzu ke ma kin san in ji ni Nur. A garin nan akwai dilolin duk abin da za ka siya a Dubai ko ka siya a China, wallahi akwai dubansa a Kano.
Zaman aure, zama na aure sutura.
Wani irin kyau. Ni dai ban yadda ba. Duk kyau na na kai ka? Ai kai ma dai tabarkalla masha Allah. Ka fiye zolaya, ni dai ba wannan ba. Yanzu ya ake ciki da wa'innan abayoyin? Ina fatan dai zan samu guda shida shidan ko? A'a wallahi sai ka mun sauƙi. A'a ina. To ba damuwa, na gode. A'a a'a, wani irin kyau. Gaskiya dai ku ne kyau. Kai da ka san kai ka tsaga kanka da kanka. Ka sani? Ni dai duk ba wannan ba. Ya magana a baya ta yanzu? Za dai a samu guda shida shidan ko?
To dan Allah, a gaskiya sai dai a ya kamata a mun sauƙi gaskiya. To ba damuwa, na gode.
Da wa yake waya ne?
Wallahi wani dilan a baya ne da Nabila ta haɗa ni da shi.
Amma kin ce masa kina da aure?
Eh, na faɗa masa.
Kuma ya san kina da auren?
Na faɗa mishi. Wani abu?
To baki ga yadda kuke ta hira, in dai har ya san ke matar aure ce, ai bai dace ku riga wannan wayar haka ba.
Yaya, wai me kake nufi ne? Kamar irin kana zargi na?
A'a, ni ba zargin ki nake yi ba. Kawai dai ina ƙoƙarin na nuna miki daidai ne. In ko kaga mutum yana yin abu ba daidai ba, ka ce masa yi daidai, ai ba laifi ba ne ko?
Wata kwastoma ta ce fa take son abayoyi har guda 12. Shi yasa na kira shi tun yanzu, saboda in tabbatar suna da irin wanda take so ɗin.
Amma kuma kika saki baki kuke magana haka, har kike masa maganar wani su ne kyau su ne wa, yanzu daidai ne wannan? Wasa da dariya ca kina ga mishi baki kawai saboda abokin kasuwancin ki ne da ke karɓan a baya a gurinsa.
Ni fa ban san me yasa ba, kwana biyun nan gaba ɗaya ala sai ka dinga yin duk abubuwa ba daman yin abu, sai ka dinga yin abu kamar kana zargi na. Haba yaya.
Here we go. Yanzu kawai dan kin fara business kuma sai in bakki ki daga yin abu ba daidai ba. Mutum ba muharramin ki ba, ba komai ba. Kin tashi kuna ta magana sai sakin baki kina ta yi masa dariya. In kaya zaki karɓa, ku yi magana akan karɓan kaya man. And let it be. Why zaki tsaya ku ta wannan dogon surutun kine masa dariya kina su ne kyau ku kaza? Why? Yanzu ya dace a matsayin ki na matar aure, shi ya dace a matsayinsa na namiji ya kirawo matar aure early in the morning kuma sake su ta hira kawai saboda kina karɓan kaya a wajensa a kasuwa?
Tun da fara business ɗin nan kullum ƙoƙarin ka shine zargi ya dinga shiga tsakaninmu. Idan baka son kasuwancin nan nawa ne, ai gwara ka faɗa min.
Kin san me matsala ta da ke, Zainab? Wai ke ba za a kalle ki a faɗa miki gaskiya ba? Yanzu is it right, daidai ne wani namiji kawai ki sake ku ta hira da shi? Ya kin san mijinki yana gida, kin san I will not be happy, kuma ba za a yi miki faɗa ba ke? Ba za a nuna miki daidai ba ke kenan?
Zama na aure sitira, rayuwa za ta gara, duniya ce. Ma'aurata ku yi ɗan mara, sai ku kore ƙaddara, martaba ce. Idan da sauƙi da sitira, dole ne za ku gagara, maƙiya za su dangana su bar ku tare. Zama na aure sitira. Zama na aure sitira. Ku ɗara kan kwana sira, zama na aure sitira. Sai ka duba madubanka, sai ka kalli mahangarka, me san ka tana san ka, mara san ka tana kinka. Karka yarda ku saba zama na aure sutura. Karki yarda da zigar maziga, karki yarda da gulmal magulmata, karki yarda da sukar masu suka za su kai kirana. Idan babu ke babu ni, so ya zama.